Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi a bisa lissafin hijira, wannan ita ce shekara ta 1444. Mun gama shekara ta 1443, shine al-Muharram, ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambace su, inda yake cewa lalle adadin watanni a gurin Allah watanni 12 ne, daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Watanni 12 tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa, daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma, kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma su ne watan Zulhijja, su ne watan Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram, uku a jere, sai kuma Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata. To waɗannan watanni suna da alfarma tun kafin zuwan musulunci. Larabawa suna ba su girma, suna kiyaye kansu daga ayyuka da suka saba yi waɗanda ba daidai ba, ba sa yadda su yi yaƙe-yaƙe ko su kai hare-hare a cikin waɗannan watanni. Mutum koda ya ga makashin mahaifinsa, to ba zai taɓa shi ba da niyyar ɗaukan fansa matuƙar a cikin ɗaya daga cikin waɗannan watanni ake. Musulunci ya zo ya ƙara musu daraja, ya yi umarni a darajta waɗannan watanni, a kiyaye dokokin Allah a cikinsu, a yi ayyuka masu kyau. Wannan wata al-Muharram shi ne kan gaba a cikin waɗannan watanni guda huɗu. Ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadithin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mafificin azumi bayan azumin farilla na Ramadan shine wannan wata Muharram, wannan wata da kuke kira, wato watan Allah da kuke kiran shi al-Muharram. Annabi ya ce mafificiyar sallah bayan ta farilla ita ce sallar tsayuwar dare. Haka nan ya tabbata cikin Sunanin Nasa'i, hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yayin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa a yankin dare wanne ne yafi alkhairi, wanne yanki ne cikin dare yafi alkhairi, sannan wane wata ne yafi falala a cikin watanni. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce khairul layli jawfuhu, fiyayyen dare shine tsakiyar dare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci tsakiyar dare lokacin karɓar addu'a ne. Addu'a fi jawfil layl yana daga cikin lokutan da Allah yake sauraron bayan sai karɓi addu'ar su. Da ya ce haka, ya ce masa mafi alkhairin dare shine tsakiyar dare. Haka nan ya ce da shi mafi alkhairin ko mafi falalar watanni, ya ce shi ne watan Allah wannan da kuke kiran shi da suna al-Muharram. Saboda haka wannan wata wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, wata ne da azumi a cikinsa yake da lada, yake da daraja, musamman ma ranar Ashura, 10 ga watan al-Muharram. Wannan rana ce da har a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci Qurayshawa suna girmama wannan ranar, suna azumi a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umarci musulmi su yi azumi bayan an farlanta Ramadan. Annabi ya ce to wannan azumi bai zama dole ba, wanda ya ga dama ya yi sunna ce, wanda ya ga dama ya bari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hijira, ya samu Yahudawa suna azumin 10 ga wata na wannan Muharram. Ya tambaye su dalilin da yasa suke wannan azumi. Suka ce da shi wannan ita ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna da zabaniyawansa.
Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya azumci wannan yini saboda godiya ga Allah, mu ma sai muke azumtarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mu muka fi ku cancantar Annabi Musa, don haka Annabi ya azumce shi. Wannan ba yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi wannan hukunci daga Yahudawa ba ne, a'a, kamar yadda wasu ke ƙoƙarin su faɗa domin su haramta wa mutane alkhairin da ke cikin wannan yini. Hadisin Aisha ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawa suna yin wannan azumi, kuma Annabi ma yana yi, kuma ya umarci mutane su yi. Sai dai anan yana so ya ƙara fitowa da al'umma irin falalar da take cikin ko girman da yake cikin wannan rana. Rana ce da a tarihi kowa ya sani cewa a cikinta Allah ya kubutar da Annabi Musa, sannan kuma Annabi Musa ya yi azumi a cikin wannan ranar. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya ji ta bakin su, suka faɗi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya san da shi a wahayi. Saboda haka wannan azumi na Ashura a da kafin a farlanta azumin Ramadan shine a makofin azumi na wajibi na farilla, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Rubayya bintu Mu'az take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika da mai shela a cikin gidaddajin mutanen Madina akan yayi shela ya ce da su, wanda duk ya tashi baya azumi to ya ƙara shi kame baki a cikin wannan yinin, wanda kuma yake azumi to ya ci gaba da azuminsa. Har ma ita Rubayya take cewa mukan sa yaranmu azumi a wannan ranar, mukan samar musu da abin wasa na auduga, wato kamar ‘yan tsana ta auduga. Idan suka fara kuka saboda yunwa sai mu ba su abin wasan da zai ɗauke musu hankali har lokacin buɗe baki. Haka musulmi suka rika azumin Ashura a matsayin azumin farilla kafin Allah subhanahu wata'ala ya farlanta musu azumin watan Ramadan. Bayan an farlanta azumin watan Ramadan, Annabi ya ce to shikenan, wanda ya ga dama ya azumce shi sunna ce, wanda kuma bai yi azumin shi ba, bai azumce shi ba, bai yi laifi ba. Sai da ya tabbata cewa akwai lada gwaggwaba ga wanda zai yi wannan azumi, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Qatada al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi game da azumin Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunuban shekarar da ta gabata. Don haka wannan falala ce ba kankanwa ba. Yake cewa an buɗe shekara da wata mai alfarma, an kuma rufe ta da wata mai alfarma. Waɗannan kwanaki kwanaki ne masu daraja, masu alfarma, kuma wannan yana daga cikin wato baiwar Ubangiji subhanahu wata'ala da kyautarsa da tausayinsa ga wannan al'umma, ta yadda ya sanya mata lokutan baje kolin lada da yawa. Idan wancan ya kubuce maka to ga wannan, idan wannan baka samu damar ribatarsa ba to ga wani yana nan zuwa. Babu asararre wanda zai yi ta rayuwa a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma, masu albarka, amma bai amfana da komai daga cikinsu ba sai biyayya ga shaiɗan, sai miƙa wuya ga ɗa'a da shaiɗan, sai saɓan Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta wannan sunna ta azumin watan, ta azumin 10 ga wannan wata. Har ma Abdullahi dan Abbas, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, yana cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yataharra sawma yawmin kama yataharra sawma hadha al-yawm, yani Ashura. Ban taba ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kirdadan yayi azumi a wani yini ba kamar yadda yake kirdadan azumi a cikin ranar 10 ga watan Al-Muharram. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa ido koyaushe zuwan wannan rana domin ya tashi da azumi a cikinta. Sai dai daga baya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da sha'awar abubuwansa ya dan saba wa Yahudu ko ya yake.
Hatta a yadda yake taje kansa, sai da ya ƙoƙarin saba wa Yahudawa. Abubuwa da yawa Annabi yana ta cewa khaliful yahud, ku saba Yahudu. Don haka sai ya yi alwashin cewa in Allah ya kai shi baɗi zai yi azumin 9 ga wata tare da 10, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi'. In har Allah ya kai ni baɗi to zan yi 9 ga wata. Allah ya karɓi ransa kafin wannan lokacin ya zo, amma kuma sunnarsa ta tabbata cewa ranar 9 ga wata ma ranar azumin ce, ita ce ake cewa tasu'a. Ana son idan mutum yana da iko ya yi 9 ya yi 10, wannan ya fi falala. Idan bai samu yin 9 ba to sai ya yi 10, amma kada ya yi 9 ita kaɗai ba tare da 10 ba. Sai dai idan ya yi 9 kuma wata larura ta zo wadda ta fi ƙarfinsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mace ce ta yi ta taran, ranar 10 ta tashi da al'ada, kaga wannan ba a kallafa mata. Ko mutum ya tashi da rashin lafiya, to wannan Allah subhanahu wataala zai ba shi cikakken lada kamar ya azumci ranar ne, saboda kyakkyawan niyyar da yake da ita. Akwai batun azumin 11 ga wata. Wannan ya zo a cikin Sunanul Baihaqi al-Kubra, hadisin Abdullahi dan Abbas, amma sanadinsa mai rauni ne, bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai dai abu sananne ne cewa azumi a cikin wannan watan dukansa alkhairi ne, wato kowace rana a cikin ranakun wannan watan azumtar ta alkhairi ne, kamar yadda ya tabbata a hadisin da ya gabata cewa babu wani azumi da yake da falala bayan na Ramadan kamar azumi cikin wannan wata. Don haka salaf da magabata sun kasance suna azumi da yawa a cikin wannan wata. Sai dai ba daidai ba ne mutum ya cika she azuminsa gaba ɗaya daga farkon wata har ƙarshe, saboda abin da ya tabbata da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa azumtar wani wata daga farkonsa har ƙarshensa ba sai Ramadan. Don haka kana iya azumtar kaɗan, kana iya azumtar da yawa, kana iya azumtar mafi yawan kwanakinsa, wannan duk baka yi laifi ba, kuma ka dace da falala mai girma. Mu ribaci waɗannan ayyuka na alkhairi, mu guji dukkan wasu ayyuka na bid'a. Duk wani abin da ba shi da asali, ba shi da tushe, ko yake da mummunan tushe, to mu guje shi. Akwai waɗanda a cikin wannan watan suna yin wasu bid'o'i waɗanda dukansu ba su da asali a cikin musulunci. Bid'ar farko ita ce bid'ar mabiya addinin Shi'a, waɗanda suke ɗaukan wannan wata wata ne na jimami da nuna baƙin ciki da damuwa, har da fitowa ma da zagaye gari da ife-ife da la'ance-la'ance da ambatan sunayen wasu bayan Allah wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wasu masu daraja a cikin wannan al'umma ana la'antar su. Babu shakka wannan baya daga cikin koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci bai taɓa ba da umarni ka riƙe wata rana ta musamman ta zama ranar nuna jimami da baƙin ciki ba. Abinda musulunci ya zo da shi shine haƙurƙurtar da wanda musiba ta same shi, ya yi haƙuri ya nemi ladansa gurin Allah, kada ya ringa ainihin nuna ɓacin ransa da baƙin cikinsa a sarari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce laisa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati al-jahiliyya. Duk wanda zai zo saboda wata musiba da ta same shi riƙa marin kansa yana ihu, ko yana keta kayan jikinsa, ko yana da awa irin ta jahiliya, Annabi ya ce to baya tare da mu. Allah cewa yaban masu haƙuri yayi, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yaban masu haƙuri yayi waɗanda in musiba ta same su, Annabi yana cewa innamas sabru inda sadmatil ula, yayin da musiba ta same ka kai haƙuri, wannan shine ake kira haƙuri. Amma babu inda musulunci ya ce don wani abu ya same ka na ɓacin rai, kamar yadda wannan ranar ta zama ranar biki, duk shekara ka fito ka nuna wa mutane ɓacin ranka, kana dukan jikinka, kana dukan ƙirjinka, kana marin kanka, kana la'antar wani wanda kake zargi shine ya jawo maka wannan musiba. Wannan baya daga cikin koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da abubuwan da suka ɓata masa rai da yawa a rayuwarsa, amma bai taɓa riƙe rana ɗaya daga cikinsu ranar ɓacin rai ba. Ya rasa matarsa Khadija, wacce ta taimake shi, ta tsaya tare da shi lokacin da babu kowa tare da shi. Bai so wata mace ba kamar yadda ya so ta tana da rai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bayar da ranar mutuwar ta zama ranar biki ba ko ranar nuna jimami. Haka nan an kashe masa ɗan uwansa, baffansa Hamza ɗan Abdul Muttalib. Kowa ya san irin gudunmawar da Hamza ɗan Abdul Muttalib ya bayar a addinin Musulunci, da irin tsayin daka da yayi ya ba wa addinin Allah kariya, ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kariya. Aka yi masa mummunan kisa a yaƙin Uhud. Annabi ya nuna ya yi baƙin ciki a lokacin, amma bai taɓa mayar da ranar ta zama ranar bikin nuna baƙin cikin kashe Sayyidina Hamza ba. Da ɗai rana bai taɓa cewa sahabbansa ku tattaru ba, za mu tuna da ranar da muka rasa Asadullah, shine Hamza ibn Abdul Muttalib. Gashi shi ma ahlul baiti ne, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin as-sabiqun al-awwalun. Haka nan an kashe Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib an kashe shi a yaƙin Rumawa, yaƙin Mu'ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa riƙe ranar da aka kashe shi duk sanda ta zagayo ranar nuna jimami ba. Haka nan an yi rashe-rashe bayansa, an kashe Sayyidina Umar, shi kansa Sayyidina Ali an kashe shi, ‘'ya'yansa ba su taɓa mayar da ranar kisansa ba, ranar jimami, ranar nuna baƙin ciki, ranar sa baƙaƙen kaya. Al-Husayn ibn Abi Talib, wanda shine ake cewa ana tuna ranar da aka kashe shi bisa zalunci, yana da rai an kashe ubansa Ali ibn Abi Talib, yana da rai an sa wa ɗan uwansa dafi Al-Hasan, ya ci yayi shahada, amma ba mu taɓa ji ko da sau ɗaya ba cewa Al-Hasan Al-Husayn ya mayar da ranar kisan mahaifinsa ko ɗan uwansa ranar jimami ba. Haka nan bayan kashe Husaini akwai ‘'ya'yansa, mafificin wanda yake yafi kowa fitowa shine Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn. Ba mu taɓa jin wata rana da ya tara mutane zaman makoki ba. Ashe kaga da addini ne da su za su riga mu. To wannan biɗa ce, a guje ta. Waɗanda suke ci kuma su bari, su tuba, su komo zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su yadda tatsuniyoyi, su yadda ayyuka na majusawa waɗanda suke lalata addinin Allah. Haka nan batun cika ciki shi ma bai da asali. Asali waɗanda suka fara yinsa su ne waɗanda suka yi murna da kashe Husaini, suka yi murna da kashe shi. To daga baya aka samu wasu suka ƙirƙiri hadisan ƙarya na falalar wanda ya cika cikinsa, ya cika wa iyalansa cikinsu a wannan ranar, cewa Allah zai yalwata masa. Hadisan ƙarya aka watsa su cikin musulmi cewa duk wanda ya yalwata wa iyalansa a ranar Ashura, to shi ma Allah zai yalwata masa a shekararsa. To kuma waɗanda suke jahilai musulmai masu neman falala, masu neman yalwa ta duniya, sai suka runguma hadisan suna zaton manzo Allah ya faɗa. Ba wai suna yi ba ne da sunan murna an kashe Husaini. Yawanci masu cika ciki ma ba san cewa a rana aka kashe Husaini ba. To amma sun dogara da wasu hadisai ne da ba su inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan bid'o'i ne guda biyu wanda ya kamata a guje su. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Allah subhanahu wataala ya kinsa mana shiriyar mu a cikin zukatanmu. Allah ya ba mu sabati da jajircewa a kanta. Abinda yake damun mu na rashin tsaro da kashe-kashe da sace-sacen mutane da tashe-tashen hankula, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana saukin su. Allah ya iya mana abin da yafi ƙarfin mu. Allah ya kawo mana tanyi da agaji ba dan halin mu ba. Allah ya yi mana damuwar mu. Allah ya ba mu arziki mai amfani, ya ba mu damana mai amfani. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu shugabanni na ƙwarai masu adalci, Masu san al'ummarsu, masu tausayin al'ummarsu, waɗanda suke tausayawa al'ummarsu, al'ummarsu take musu addu'a mai kyau. Allah, kada ka haɗa mu da shugabannin da suke la'anta mu muke la'anta su. Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tsoron tsayuwa gaba gare shi domin hisabi. Allah subhanahu wata'ala ya kyautata mana, ya kyautata zurriyarmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mana ƙaunar wannan addini a cikin zukatansa, a cikin zukatanmu. Ubangiji ya ba mu jajircewa a kansa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.